Tafiyar da saura.
Ashe kwai baya karo da dutse, Tanko Barau da suke ta kuka sun ga abin da ba su yi zato ba.
Kai ba za su iya da mu ba, na ce ba za su kara da mu ba.
ADC tafiyar da saura.
A ce kwai baya karo da dutse, Barau har Tanko kuna ta kuka, ashe ma kirci babu daɗi.
Ba za su iya da mu ba, ba za su kara da mu ba.
ADC nasara mu je dai.
Ashe
Kuma sauraro, barkamu da sake kasancewa da juna a wani sabon shiri na musamman da muke karɓar bakuncin guda cikin matasa a 'yan gaba-gaba da ke kai gwabro da mari wajen tabbatar da ɗoriya da kuma ɗorewar wannan jam'iyya ta haɗaka ta ADC a tarayyar Najeriya da jihar Jigawa. Wannan kuwa shine matashin ɗan siyasar nan da aka sani da Bunyaminu Ibrahim Excellency a garin Hadeja. Bunyaminu Ibrahim, barka da kasancewa da mu.
Barka dai, Malam Faruk.
Kwana biyu ba a ji ɗuriyar ku ba tun gabanin ɗaukar jam'iyyar ADC a matsayin tsanin da za a bi a matsayin tafiyar wannan haɗaka ta ƙawancen jam'iyyun adawa a tarayyar Najeriya da za su gwama da jam'iyyar APC da kuma gwamnatin Tinubu. Kwanan baya an ji ka a cikin wannan tafiya. Ina wannan tafiya ta kwana a jihar Jigawa da ake jin cewa har ma an fara wato shirye-shirye da kuma ɗauko mutane da ake ba su wasu matsayi ɗaya bayan ɗaya ko daki bayan daki a cikin wannan tafiya ta ADC a jihar ta Jigawa? A wane doro ku kuke a cikin wannan tafiya?
To alhamdulillah, kamar yadda kace, muna gode Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan lokaci. Kuma dangane da maganar ADC ko dangane da abin da ya shafi jam'iyyar ADC a jihar Jigawa, dukkaninmu kowa yana ko kuma na san kowa na tattare ko kuma na tare da abin da ake yi a Najeriya, ba ma iya jihar Jigawa ba. Kuma kowa ya sani, sanin kowa ne, wannan jam'iyya a jihar Jigawa tana bin umarnin abin da aka yi a ƙasa, tana bin umarnin matsaya da aka yi a Najeriya. Wannan matsaya kowa ya san yadda aka yi ta, kuma kowa ya san yadda al'amari ya taso. Amma babu abin mamaki ko babu abin da ke bani mamaki irin kalamai da suke fitowa daga bakin wasu wanda suke ikirarin cewa su yan PDP ne na farko, wanda mu yanzu haka ɗin nan muna kotu muna cewa su ba yan PDP ba ne, saboda ba su cika sharuɗa ko ka'idojin kiran kansu ko zama 'yan jam'iyya ba.
Ba za a kira su a matsayin ko da NPDP ne, amma dai magana shugabanci fa kuke, ba wai magana zaman ɗa ko kuwa dai ba ɗan jam'iyya ba.
Ai magana Magana tana kotu, ka gane? Wannan maganganun duk bai kamata ma a yi su ba, kuma ba lokacin su ba ne. Amma saboda ka san shi dan adam tare yake bai cika goma ba, wani lokacin kuma mutum yakan faɗi iya abu ne daidai abin da ya sani. Ina fatan ka gane. So da haka maganar ADC a jihar Jigawa kowa ya sani, abubuwan da duk suka faɗa mun ji, kuma alhamdulillah Allah ya gani, Allah ya sani, mun sani, sun sani, ba abu ne ɓoyayye ba. Kuma duk wanda ke maganar ADC a jihar Jigawa ya san cewa daga lokacin da aka fara kishi-kishin wannan al'amari a jihar Jigawa ko a ƙasa, an yi cewa abin da ake kira da shugabanci na zone, ma'ana na shiya-shiya. A nan mu arewa maso yamma nan aka ba wa Malam Irfa Nasiru Irfa, wanda ya zo daga jam'iyyar SDP bayan ficewar shi daga jam'iyyar APC. Saboda haka wannan shine. Baya da haka kowace jiha, wannan ina gaya ma magana ta tsari, ina gaya ma abin da ya shafi ADC, ina fatan ka gane. Abin da kuma yake shine abin da kwamiti na ƙasa wadda har ta kai ga zaman ko kuma zama shi tsohon mataimakin a tsohon shugaban majalisar da ta Najeriya, Sanata David Mark, cewa ya zama interim chairman na ita wannan ADC.
A jihar Jigawa kuna da jagoranci ko kuwa dai yaya?
Very good. Shine nace a jihar Tun da aka fara wannan tun farko Ai an yi zama ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wanda na tabbata jama'a sun sani, mu ma mun halarci wani daga ciki, wanda shine wanda aka yi da jihohin arewa guda 19, kuma shine zama na ƙarshe kafin yin matsayar wacce ma jam'iyya ya kamata a shiga.
Ina wannan al'amari ya kwana misali?
Wannan mun san al'amarin nan. Kuma mu a jihar Jigawa nan akwai tsohon mataimakin gwamnan jihar Jigawa, His Excellency Ahmad Mahmud Gumel, shine coordinator. Kuma tsarin coalition ko tsarin ADC a Najeriya ana tafiya ne da wannan coordinatoci, kamar yadda ake tafiya da Malam Nasiru El-Rufai.
Menene aikin coordinator a cikin wannan tafiya misali?
Exactly, kamar yadda Bature ce to oversee, ma'ana shine duk wani abu da ya shafi wannan al'amari na suwaye suke da ra'ayi, suwaye za su yi ADC, da suwa ake ADC a jihar Jigawa, da suwa ake zama, da suwa ake zuwa Abuja a zauna, da suwa shugabanni na ƙasa suke haɗuwa. Shine aka ce shi His Excellency tsohon mataimakin gwamna Ahmed Mahmud Gumel ya zama coordinator.
Da suwa da suwa wai wani zai ce za a yayi ma a cikin ita wannan tafiya misali a cikin neman ra'ayin al'ummar.
Very good. To ai shine lokacin to kamar yadda kowa ya sani cewa abu ya faru a jam'iyyar mu ta PDP, wanda ni da nake ma magana nan dan PDP ne, kuma ina da matsayi irin nawa a jam'iyyar PDP, wanda duk abin ya shafa ko ya kamata su san matsayina, ba lalle ba ko ba dole ne sai na ce ga matsayina ba, da ke dan PDP ne ni. Saboda haka muna cikin wannan jam'iyya, kuma Allah cikin ikonsa an yi din mai yiwuwa, ka fahimce ni, a cewa ba me muka ce a yi ko me muke so a yi, shine an zo zaɓe na congresses, ma'ana zaɓe na shugabannin jam'iyya a matakin local government da matakin jiha.
Menene laifi idan mun ci a tsaya a yi adalci a matsayin mu na NPDP wanda muke PDP, wanda kuma muke ba da kowace irin gudunmawa domin jam'iyyar PDP da ci gabanta? Sai aka ce ba mu isa ba, sai aka ce ba za a ba mu ba. Wannan abu ya faru, kowa ya gani, ba mu shiru ba, mun gaya mutane me ke faruwa. Masu bibiyar shafukan sada zumunta suna ga me ke faruwa. Yan Jigawa da ke zaune a gidaje sun san me ke faruwa, ba wani abu ne ɓoye ba. Amma mutanen nan suka ki Allah, suka yi wa demokradiyya fashi, suka karɓi abun, ko ba gane ba, wanda Allah cikin ikon mu ma da ke wayayyu ne, kuma idan mu a buɗe yake, ba mu bari ba, muka tafi kotu neman haƙƙin mu. Yanzu haka ɗin nan zaman da muke da su cewa muna shari'a da su a kotu akan cewa ba mu yadda ma da zaɓen da aka yi a jam'iyyar PDP a jihar Jigawa a matakin ƙananan hukumomi da kuma jiha ba. Wannan we have no objection akan wannan, kuma currently muna court of law ana shari'a. Ina fatan ka gane. So menene laifi daga lokacin da muka samu wannan ake cewa matsaya, muka ja tamu, muka ce to lalle sai mun yi, muka identifying kanmu cewa su waye da waye suke da wannan ra'ayi, wanda shi a shugabanmu wanda muke bi, Alhaji Bashir Adamu Jimbo Matawallen Kazaure, yake jagorantar mu da sauran tsofin 'yan majalisa na jiha, na tarayya da masu manyan mukamai a cikin jam'iyyar PDP, wanda muka yarda da cewa eh lalle in ana magana siyasa, ana magana demokradiyya, shine a buɗe abu, kowa ya shigo, kowa ya samu. Ba dan kuma nake wannan bayani ba saboda wanda bai sani ba, abin da za mu faɗa nan gaba wannan zai masa matashiya. Wannan kenan abin da ya faru tsakaninmu da su. Suka ce ba mu isa ba. Ni ɗin nan na ne mai shugabanci, aka ce ba mu isa ba, ba za mu yi ba. Zafo ba nan shi coordinator, His Excellency Ahmad Mahmud Gumel, ya tuntube mu, kuma muka bashi oke cewa eh to ba wani abu, tunda wannan abu ne da yan ƙasa yan Najeriya suke so, ga matsayin da muke ciki a jam'iyyar PDP, ga irin cin amana da zalunci da aka yi mana, kuma duk da haka muna kotu, amma za mu je. Muka yi ta magana, ake ta zama da shi a matsayin coordinator. Zafo ya san matsayin Matawallen Kazaure, ya san matsayin ma ADC, shugabannin ADC na shiyar arewa maso yamma, shi Malam Nasiru El-Rufai da kuma su wanda suke al'amuran a ƙasar Najeriya, ma'ana as federal level, sun san cewa Kulkuli tsohon mataimakin gwamnati shine shugabanci. Shi kuma a jihar Jigawa ya san cewa mutane da suke wannan hulɗa ko suke wannan aiki dan kafuwar ADC tun kafin a zaɓi, ko kuma dan kafuwar sabuwar tafiya tun kan a yi jama'a cewa ga ma jam'iyyar da za a yi, Matawallen Kazaure da waɗannan mutane da aka mana cin zarafi, aka ci zarafin mu kuma aka zalunce mu a jam'iyyar PDP, wanda ba mu yafe ba, muna kotu kuma muna bin sawun haƙƙin mu. So da haka abin da ke bani mamaki ko abin da ta damu hankali shine nake ga to wanda ya zo yake cewa a jihar Jigawa shine shugaban ADC, duk me ya jawo wannan maganar ne? Taro muka je muka yi. Ni ɗin nan nake gaya ma ban san da taron ba sai ƙarfe 2 da wani abu na dare.
Kuma kenan, kuma wasu waye suka
taro da muka shekaran jiya, taro da muka shekaran jiya muka shine nace matan da muka shekaran jiya a Dutse na alal misali, tunda an riga an yi matsaya a Najeriya cewa jam'iyyar ADC za a shiga, kuma su shugabannin ADC na ƙasa sun yadda, sun amince, sun yi voluntary resigning cewa a ƙashin kansu ne suka ga ya kamata saboda wannan buƙata ta 'yan ƙasa, sun aje duk mukamansu, kuma sun yadda ana da shi Sanata David Mark ya riƙe da shi a Rauf Aregbesola.
je, wane ne ya gayyace wannan Shi ma wannan ya samu tutsu daga wasu cikin 'ya'yan
Ba wannan nake ma magana ba, ina magana akan abin da ainihin ya kawo wannan magana ko har ya kawo wannan hira ta. Saboda muka je Dutse, suka ce mana to ya kamata tunda an yi matsaya, an yadda jam'iyyar su za a shiga. Akwai mai magana da yawun jam'iyyar ADC na ƙasa, Dr. Santu Isa Matara, shi ne mai magana da yawun, ma'ana National Publicity Secretary, da shi da shugabanninta waɗanda suka jagoranci jam'iyyar ADC wanda suke sahihai, wanda hukumar zaɓe ta ƙasa kama daga matakin local government, matakin shiya, matakin ƙasa suka yadda cewa su ne shugabannin ADC. Suka ce to Matawalle, mai girma His Excellency Ahmed Mahmud, kai muka sani, kai Nasiru Rufai ya gaya mana kai ne shugaban wannan harka a jihar Jigawa, kai aka naɗa a matsayin coordinator, saboda zo mu baka jam'iyya, mu bi umarni na jam'iyya. Sadaka shi a matsayinsa na coordinator ya gayyaci Matawalle, daman da shi suke yi. Akwai mutane dubbai barkatai ana wannan maganar da su. Muka je Dutse a ƙurarren lokaci, ba taro muka yi ba. Na ga wasu suna cewa eh wannan ɗan ƙaramin taro, wannan abu, ba taro muka yi ba. Idan no su saurara, idan taro za mu yi, sun san wane ne Matawalle, sun san wane ne a His Excellency Ahmad Mahmud Gumel. So da haka mu mun san su, su sun san mu. Magana muke ta mu ta yan gida ta NPDP.
Wai kalmar ƙwararren sanarwa da aka baku misali, ƙwararren lokaci da aka baku, ba za a ɗauki wannan ɗin a matsayin
bai kamata ai wannan kasa idan mutum yana so ya faɗa abin da yake so ya faɗa, to baya tsaya ya fahimci abu, sai ya critics ɗin zamana, sai ya soki abun daidai da fahimtar shi. Mun amsa gayyata a matsayin mu na wanda muke hidima, wanda aka fara sani, wanda yan Jigawa suka san cewa waɗannan mutane su ne suka yadda za su yi coalition, kuma sun aminta da nagartarsu, sun aminta da ƙwarewarsu, sun aminta. Mu ɗin nan, ni ɗin nan nake magana, na aminta da Matawalle, na aminta da His Excellency Ahmed Mahmud Gumel, kuma na yarda da jagorancin su bisa abin da yake faruwa ƙasa.
Me yasa kuke kamar samun dan kamar ɗan ƙurji a zuciya cewa Wannan taron ma da aka yi ba lalle a yi muku adalci ba misali a cikin wannan tafiya.
Ai taro da muka yi, ina gaya ma, mu muka je muka tare da su, suka danka jam'iyya, suka ce ga ta sun ba
Da ka ce kun yarda da shi jagoran wannan tafiya, coordinator kenan.
Ina so ka gane, sun yarda da Kulkuli a matsayin wakilci da aka aiko shi.
Kuma ka ce kun yarda da shi.
Kai ka nake, suka ba shi jam'iyya, mu muka mara mar baya. Mu da Allah ya sa muke da lokaci, ko da Allah ya sa muka samu sanarwar taron, wallahi tallahi sai wajen 1 na dare su suka gama tsakanin su suka yi matsaya, ba mu samu labari ba sai wajen ƙarfe 2 zuwa 3. Kuma muka ce za mu je, sadaka muka je muka karɓa, kuma suka yi jawabai, duniya ta gani, kowa ya gani, an yi. Ba magana ce a ɗauko wani wanda yake.
Menene ya so sa muku rai a cikin jawaban da aka yi a wannan taron?
Very good. Ba ai mu muka yi jawaban, amma hirar da aka yi jiya, wanda suke kiran kansu wai a jihar Jigawa, kana ji ka ci gaba, kai ne mai magana da yawun ADC, waye naɗa ka? Yaushe aka naɗa ka? Waye coordinator ka a jihar Jigawa? Ya kamata mu cire girman kai.
Wai da kuka ce tsagi tsagi, ba za a ce su ma daga tsagin su su ne masu magana da ba?
To wani tsagi ne? Ai wani tsagi ne? Ai ba wani tsagi. Tsagi shine suna magana cewa A to PDP na faɗa, wanda ya magana tsohon babana, tsohon shugaban, tsohon kwamishina kuma tsohon shugaban jam'iyya, Honorable Salisu Mahmuda Kuid, cewa jam'iyyar ADC tasu ce, su ke cikinta, suna shirye-shirye.
Kun yarda tafiyar a haɗe take kenan, Excellency?
Na farko a ƙasa a Najeriya, yaushe aka ba da damar cewa jam'iyya ta dawo ƙasa ta yi shugabanci? Ina fatan ka gane. Kuma wannan abin nasu sun yi sati ɗaya, sati 2 baya, mun san da shi, da abin da ke faruwa muna sanar da shi. Kuma me akwai kalma da bature kira imposter, ma'ana kai sojojin gona, ka ɗauko mutane sai ka zo daga PDP. Yaushe ne ma sun tambaya sun ce mata ba zargi ba, ai ba zargi ba ne.
Yanzu ku zargin kanta waye aka muku kenan?
Ina fata muna bin abu tsari, ka'ida, bisa yadda ADC take tafiya a ƙasa da shiya a Najeriya da shugabanci. Zai su kuma suna ga cewa gamsuwa suka yi cewa idan sun tsaya a PDP, idan suna cikin jam'iyyar PDP, ita PDP mai zaman kanta da suke kiran kansu yan PDP, wanda ba mu yarda da haka ba, muna kotu, sun yarda cewa ba za su kai ga nasara ba. Kuma sun yarda cewa yan Najeriya abin da suke so shine a zo a coalition. Su kuma a jihar Jigawa ba su son barin ba su a ce sun bar PDP, so daka bari su ɗebi wasu mutane wanda ba su da mukami. Duk wanda aka ba wa shugabanci ko aka ce an raba an ba su shugabanci a ADC sati 2 ko 3 baya da suka wuce, wanda su yan PDP din suke yi, waye ba mu sani ba, waye ba dan PDP ba? So daka suke nan sai ku ce mu mun riƙe PDP, muna cikin ta, kuma ga wasu daga cikin mu mun waro su mun saka. Na farko, waye sa ku? Waye ce ku yi? Ko da ba sa ku ba, ko kuna yi, kai ka nake Ai wannan ka'ida kenan.
Wannan abin da kuke so su yi kenan.
Ai shi komai a tsari ake bin shi. Ko da ba a sa ko kai ba, waɗannan mutanen yan ina ne? Yan PDP ne. Ai mu tunanin mu shine za ku daga kamar inda aka yi matsaya an yi a jihar Yobe, gashi nan a tsohon minista Adam Maina Waziri da ya shiga PDP jihar Yobe gaba ɗaya, ran da ya shiga, ran da ya je Yobe, ranar PDP jihar Yobe
Kuma so kuke kwacankon PDP ta ce ta rushe shugabancin ta misali, ta koma ADC.
Exactly. Wannan shine siyasa. Ai ba wani buƙata ake.
Ai kaji mai jagora ya ce a cikin maganganun cewa shi ma zai mara wa wannan tafiya baya, suna kuma haɗe da jam'iyyar su ta PDP misali, kamar yadda shi ma Peter Obi ya yi wannan ikirari.
A saurara, saurara, ina zuwa, ina zuwa Faruku. Ina zuwa da Allah, ina zuwa. To alhamdulillah, kalli idan ka ce haka, yau ka ce ni dan PDP mai wayo wanda nake ga cewa na waye ko na yi mukami ko na san duniya, bari na raba, ka fahimce ni, wannan ƴaƴana ne ko ƴaƴan jam'iyyata ne, bari in raba su in tura su coalition, su je su ce su ne wakilan coalition. Wannan kuma tana nan. Ai maganar kamata a ce shi mai magana da yawun jam'iyyar PDP, Honorable Umar Kyari Jitau, wanda yake wanda data press a jihar Jigawa, ina ga shine mai magana da yawun jam'iyyar PDP kamar yadda suka nada ko suke faɗa cewa shi ya kamata mu ji ya fito yayi wannan jawabi, ba tsohon shugaban jam'iyya ba.
Mun yadda cewa daraktan ne kenan.
A'a, ai shine ce ma kamar yadda suka faɗa, muna kotu fa Faruku, ba wajen ya ƙara mu mukai ba. Kuma ina tabbatar ma ba su fita daga PDP ba. Da sun fita daga PDP mu za mu sani, tunda har yanzu muna cikin ta, kuma kati na PDP ne. In ka ce wace jam'iyya na kai, zan ce ma PDP ne kai. Saboda idan da gaske ne, in har sun gamsu cewa za su yi ADC, ba wani abu ba ne. Ai daman jam'iyyar nan ta mutane ce, jam'iyya ce da ake son kowa ya shigo. Faruku, mu yan PDP ne, babu abin da ko kifta ido kai ya kamata ce mun san me kake nufi a wannan tsarin.
To amma wai me kuke shakka a cikin wannan zama da aka yi da kuma tura wasu da ma ayyana su a matsayin wasu masu riƙe da wasu mukamai a cikin wannan tafiya ta shugabancin jam'iyyar ta ADC a Jigawa misali?
Ba shakka muke ba. To bari baka tarihi, bari in tuna ma wani abu. Haushe ya ce inda kaza takan yi kwai, haka kwan nan yakan yi kaza. Ko ba gane ba? Inda dillin takan yi dillin, haka nan dillin takan yi dillin. Ko ba gane ba?
To amma me kenan?
Very good. Wanda ya sani, wanda ya san me nake nufi, ko wanda yake da dogon nazari a fahimtar zance, ya iya gane me nake nufi. Yau a jihar Jigawa an faɗa tsohon gwamna jagoran mu Alhaji Dr. Sule Lamido ya faɗa cewa zai zauna a cikin jam'iyyar ta PDP, amma zai goyi bayan coalition. Zafo ku kun ce ku yaran tsohon gwamna, na faɗa cewa ba magana ce ta tsohon gwamna Sule Lamido ba, magana ce ta cewa a PDP da muke yi daga 2023 zuwa yanzu akwai mutane da suka yadda suka aminta cewa su sun gamsu da jagorancin His Excellency tsohon ɗan takarar gwamna Alhaji Dr. Mustapha Sule Lamido Santrakin Dutse. Irin mu muna nan makil, kuma muna nan da dama wanda yan gidan ne, yan PDP ne, muna da kuma ra'ayin cewa ga abin da muke so. Mu ma muke ga cewa mun gamsu, mun yarda da duk abin da tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya shekara 16 a majalisar wakilai, Honorable Alhaji Dr. Bashir Adamu Jumbo Matawallen Kazaure, ya jagorance mu akan me? Akan ai gaskiya, ai adalci. So da haka da sun ce ko shi a shugaban jam'iyyar PDP na jihar Jigawa da suke cewa ya faɗa cewa a to mu PDP kamar yadda aka yi matsaya a ƙasa, mun gamsu, mun yadda, mun fice daga cikin jam'iyyar PDP da duka shugabannin mutum da akwai su a mazaɓu, akwai su a ƙananan hukumomi, ko da ku ba su recognizing ɗinmu ba, su ga cewa mu in ba za mu shiga ba, sai su ce mun fita. Amma ba tsohon shugaban jam'iyyar Salisu Mamuda ya ce a'a, na mu muna nan za mu yi PDP, kuma muna PDP kuma za mu yi ADC. A to su wancan ɓangaren ko wancan shugabanni me matsayar su? Sannan me matsayar ko matsayar ainihin magana da jagoran namu His Excellency Dr. Sule Lamido yake faɗa cewa za mu zauna ko kuma za a zauna a PDP ne, kuma za a yi mi za a goyi bayan coalition.
Za a ce kaifi ɗaya suke ba, ba su rufe ku ba a cikin wannan magana, shi yasa suka fito sarari ma suke bayyana muku matsayar su.
Wannan magana da aka yi ko magana da suka yi bayan taro ko magana da suka yi jiya a rediyo, mun saurare su, ba magana ce da aka yi ta, ina fatan ka gane, a matsayin jam'iyyar PDP ba, a'a, a matsayin wasu yan PDP da aka tura su da wuri ko akan gaba, aka ce ku je ku tare can, mu za mu tare nan. Ina fatan ka gane.
A wannan gaba wani zai ce kamar ba kwa son wannan tafiya ta yi tasiri da armashin da wasu a jihar ta Jigawa a baya sun yi niyyar rungumata a wannan tafiya.
Ai wannan harka mu dan kaman jihadi ce, saboda mutanen Jigawa sun gamsu, sun yarda cewa wannan tsari na coalition da muka shiga tun tuni, tun fari ake maganganu da ai na je Abuja, shi wanda ya magana ya je Abuja, da daman su duk sun je Abuja, kuma sun je sun gan mu, kuma kowa ya ga me ya faru lokacin da suka ce za su yi abin da suke so su yi yanzu ko za su nuna sun kai, ai sun ga yadda ta kaya. So da malam, gaskiya guda ɗaya ce, idan za a cire girman kai, a cire wani tunanin wane wane ne, a zo a yi abun nan guda ɗaya. Idan da gaske ne, shikenan, ku samu Kulkuli. Kuna so ku shiga coalition, kun yarda coalition, ku ɗauko jam'iyyar ku ta PDP, ku ɗauko ta, tunda kun ce jam'iyyar ku ce, ga ta kuka yi ta ku ce ba ta kowa bace, mu kun hana mu tsaya mukami ciki, kuma mun kiyarda mun tafi kotu, shikenan sai ku ce to mu yan PDP sai mu ji, tunda akwai wanda ku ce shine shugabanta na jiha, akwai na ƙananan hukumomi ko ina, akwai na shiyoyi, sai mu ji daga bakin su cewa mu PDP mun fita. To daga nan kuma sai mu koma mu kalli ya maganar mu take da jagora, cewa His Excellency tsohon gwamna Alhaji Dr. Salami ya faɗa mana cewa, ko ya faɗa a rediyo, ya faɗa da manema labarai cewa wannan al'amari a jihar Jigawa ko a Najeriya za su goyi bayansa, amma za su kasance a jam'iyyar su ta PDP. Saboda haka idan sun ga cewa wayansu na waro wasu daga cikin PDP su je su ce su ne a madadin coalition, kuma su koma baya su riƙe wancan, to ni ban gamsu ma da su ba, kuma abin bai ma dame ni ba, saboda na san al'amari ne wanda yana da lokaci, kuma daidai gwargwado daidai gwargwado sun sani abin da ya kamata mu sani na tsakaninmu na mu'amalar da muka yi da su, mun sani. Kuma wannan maganganu duk lokaci zai zo za a yi su, wanda suka fi su za a yi su, za a fito da su, saboda ai ka'idar zance kenan kuma da adalcin zance.
Wani ba zai ce Da ku da su yanzu kamata ya yi haƙuri da wato jifan juna da kalamai ba, a ji abin da shugabanci ko kuwa dai wato jagoranci da aka wakilta ya zo ya lura da sha'anin arewa maso yamma misali ya fito ya yi magana ya fitar da sharaɗi misali?
Wai me yasa me yasa Faruku Me yasa kake ƙoƙarin maida ni baya? Na faɗa ma shi Nasiru El-Rufai ya san da cewa tsohon mataimakin gwamna Kulkuli shine coordinator coalition.
Ku yarda Muku adalci ba misali a cikin tafiyar?
Ko ba gane ba? Kai kai nake Mu kuma mun goyi baya Kulkuli, ai da shi muka je muka buɗe taro a Dutse.
To ku jira mana misali, shugabanci ya yi magana maimakon a ji ku a gefe, kuma kuna cewa abin da aka fara ɗaukowa kamar an sauka a layi.
Su NPDP, a'a, su NPDP su saurara ka ji, 'yan wayanta, da Allah saurara. Saurara, yan wayanta da ke PDP suke ga su za su ne suka ga ba su yarda da Kulkuli ba. Ai mu mun yarda da Kulkuli, kuma ya yarda da mu, kuma muna tafiya da shi, kuma ya yarda cewa wannan al'amari ne da ya shafi 'yan ƙasa. Ina fata to waye je same shi? Ai a rediyo muka ji sun ce su ne, har ma sun yi mukamai, sun yi waye. Kuma su kowa ya koma Kaduna ya ce wa Nasiru El Rufai, ko a koma Abuja ce Sanata David Mark ya ce ba Kulkuli shi coordinator ADC a jihar Jigawa ba. Maganan nan Faruku kowa ya santa. Mu daina wani laɓe-laɓe. Idan kuna so ku shigo ADC, ku baro PDP. Idan kun ce ma mu ba ma cikin ku, sai ku ga mu za mu kawo kanmu ciki, kuma muna ciki dama. Amma ku baro ta, a zo a zauna. In kun yadda, mu ba mu kin kowa, kuma ba faɗa muke da kowa ba, ba wanda muke faɗa da shi a jihar Jigawa. Ko kai waye, ko waye kai, ba wanda ban mu ba girman shi, ba wanda ban mu bi, ba wanda ban mu ba, ba wanda mai wahala ba.
Idan sun zo yanzu kuna nufin sai dai su bi ku kamar yadda kuma kuke
Ai mu ba wannan magana ta coalition na faɗa, wannan ba PDP ba ce, wannan coalition ce wanda ta aka samar da ita saboda matsaya da yanayi da ƙasa take ciki, kuma da abin da yake yayi daidai da buƙatar 'yan ƙasa. Saboda haka maganar kai tunanin zaka mana abin da ka saba, ko zaka yi abin da kake yi, ko za ki yi abin da kuke, ko za ku yi abin da kuke cewa can in abu yana hannunku to sai naku.
Ka fahimce ni? So da haka wannan magana ta coalition, in sun yadda, in sun gamsu, mun faɗa ba faɗa muke da kowa ba, su koma su samu shi a His Excellency Ahmad Mahmud Kulkuli, su yi magana da shi kuma ya gaya musu yadda tsare-tsare yake, kamar yadda shi ma yana amsa sako ne daga matakin shiya, ma'ana zonal level up to national level. So da haka in sun gamsu daga wannan, sai mai yadda cewa eh, ƙwarai sun yadda a zo a yi. So da haka wannan abu ne na buƙata, abu ne na abin da ya ra'ayi daidai da ra'ayin 'yan ƙasa. Ku zo mu zauna, in kun yadda ku kawo kanku kuma ku fito daga jam'iyyar ku. In an yadda yau ɗin nan na faɗa, har yanzu da nake ma magana Har shi ne ce ma har yanzu da nake ma magana nan, ni Bilyaminu ban fita daga PDP ba.
Fita daga jam'iyyar taku? To me yasa su kake kiran su fito daga wannan jam'iyyar misali?
Ai na san ba zai yi ba ne, na san ba zai yi ba. Idan kuma zai yi a gunsu wanda suka ce su ne Saurara, Faruku.
Ku fara fita mana. Wani zai ce ku fara fita.
Wannan ai zancen mu ne.
Ka ce wai maganin ƙarfe yana aiki, ka fara daɓa kanka.
Ai kai ɗan jarida ne, mu kuma 'yan siyasa ne. Saboda wannan zancen mu ne, namu ne 'yan siyasa. Idan wanda ke tunanin su ne ADC ko wanda suka ce NPDP da muke tunanin su NPDP ne suka fito radio suka ce su ne shugabannin ADC ko su ne masu magana da yawun ADC, idan sun ga ko in suna tunanin mutane ba su san me ke faruwa ba, in suna tunanin mutane ba su san su suwaye ba, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, shugabannin PDP da suke kiransu shugabanni yau a jihar Jigawa su fito su ce sun fita daga PDP, daga matakin mazaɓu zuwa local government zuwa shiya zuwa jiha, kamar yadda aka kamar yau ɗin nan zan Yau ɗin nan zan fita yau in suka yi wannan.
Yadda za ku bi su idan suka yi wannan ikirari misali? Wai ka fitan za ka bi su kamar yadda a baya su ne nan jagorori, ku ne masu biyayya.
Eh mana, shine na ce ma idan a'a IDC Baki ne ba in su, tunda su ai kowa ya da cewa ADC suke so su shigo. Bai ku da kuka ce jam'iyya ba wanda ya isa ta ku ce mu fita, ko mu ba kowa ba ne, wanda bai bi ku ba ba za a yi da shi ba. Kuka yi abin da kuka yi, muka tafi kotu. Yau kwa zo wannan abin da muka riga muka karɓa, muka riga muka tallata, muka riga muka nuna, muka riga muka ce eh, mun gamsu da shi, muke shiga al'amarin, kuma kuka soki al'amarin. Yau a jihar nan fa kowa ba ya san cewa to shikenan, bari lokacin ya idan sun fita daga PDP, na yadda yau a ce PDP ta Jigawa ta faɗa ta fita gaba ɗayanta tun daga matakin mazaɓa hajiya sun koma ADC, to by then na yadda sai a samu issue da za a yi discuss a kansa.
Ibrahim Excellency, da me za ka rufe mana wannan tattaunawa?
To da a ƙarshe, kamar yadda ka faɗa, ina son sanar gaya wa mutanen jihar Jigawa da Najeriya cewa da Matawallen Kazaure da mu da muke tare da shi ko muke goyon bayansa a cikin PDP, ba muna faɗa da kowa ba ne. Babu wanda muke faɗa da shi ko babu wanda bai mu'amala da shi iya mu'amala ta kai tsaye ba, babu wanda mai san me muke ko me muka iya ko me muka sani ko me za mu yi a siyasa ba. Saboda haka ba faɗa muke da kowa ba. Ai haƙuri, idan PDP a jihar Jigawa wanda suke ga suna suna da wayo ko sun kai a siyasance su yi abin da suke so su yi, in suna to shikenan, in suna ga sun yadda za su yi, shikenan, su shigo su samu shi tsohon mataimakin gwamna su kai kansu. Mun faɗa a zauna ga mu ga su, kowa a bashi kasansa, a buga siyasar. In siyasa za a yi, wanda zai shigo nan gaba ma ai mun sani akwai mutanen da suke son shigowa, wanda wasu saboda shanshane shanshanen da suke ma suke nuna cewa ba za su shigo ba, saboda suna gan abin ya koma hannunsu, an koma gidan jiya kenan. Saboda haka wannan muna kira gare su, idan suna so za su yi, ba faɗa, babu zagi, babu cin mutunci. Muna gaida kowa, muna mutunta kowa. Mu 'yan siyasa ne, malam 'yan siyasa ke magana cewa a bar mu ko ba gane ba, a ba kowa dama yayi abin da yake so, a sako kowa, kowa ya ji dan gida ne, ba kamar yadda aka saba a jam'iyyar PDP ba. Dan in an ce ba a yi, mu an mana ko muna da hujja. Kuma wannan maganganu na faɗa ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba san raina ba nake yin su. Amma idan ka san siyasa takan iya canjawa, komai bai da garanti a cikinta. Saboda haka idan ADC ko shi tunda yanzu an yi shugabanci a Sanata David Mark ya ga cewa mu ba mu kai ba, ko mu ba mu isa ba, ko shugabannin ba mu isa ba, ko ba za mu iya ba, shikenan. Yau ma in sun ga dama za su iya canza sunan Kulkuli, ana yi, za su iya cire Kulkuli su ce ba shi coordinator ba, amma for now shine coordinator. Ina fatan ka gane. Idan sun yaka sun ce mu ba su buƙatar mu, za su ba wa jam'iyyar PDP saboda ta musu alƙawari za ta fice daga cikinta. In ta fice za su zo su ba ta wannan jam'iyya kamar yadda aka yi a Yobe da sauran jihohi. To mun yadda wannan, sai mu ga in ya halatta mu bi su sai mu bi su, in bai halatta mu bi su ba, wannan al'amari ne na siyasa kuma komai zai iya kasancewa. Amma yana da kyau mu mutunta junanmu, yana da kyau mu riƙe sirrin junanmu, yana da kyau mu gane cewa mu'amala da muka yi ta siyasa akwai zumunci, akwai addini a ciki. Saboda haka kar mu walakanta juna don biyan buƙata. Wanda yake daidai ya sani, wanda yake ba daidai ba ya sani. Kuma NPDP ne mu har yau har kwanan gobe. Amma idan sun ga za su shiga coalition, in kuma sun isa, to ai wanda suke cewa tauki suna yin tauki, ai ga su can, su ne suke cewa suna ciki.
Kun ce kuna PDP kuma kuna
Sun ce suna ciki. Ina fatan ka gane. Ai magana ce tana da dama. Idan yau na shi yasa na baka misali, su fita Faruku, su fice yau PDP jihar Jigawa da shugabanta Babandi Ibrahim Gumel da suka ce da mataimakanta da sauran shugabanninta na shiyoyi, su ce yau mun fita daga matakin Mazaɓa ai na gaya ma an yi a Yobe, su ce mun koma ADC, ko ba gane ba? Kuma ita ADC a Najeriya ta ce ta yarda, to shikenan, ai siyasa ce, mu ba ruwan mu, kai kulkuli mun bar abu hannunka, mu wa'annan za mu bawa, shikenan jam'iyyar APC a ADC ta koma hannun a Santrakin Dutse ko wancan ɓangare, wannan ya rage nasu, mu kuma sai mu ga me ya kamata. Amma a gabar da ake ciki yanzu, muna tabbatarwa masu sauraro ba ma faɗa da kowa, kuma muna nan cikin PDP, kuma za mu yi ADC, kuma mun faɗa ba su fita daga cikin ta ba, kamar yadda muke kalubalantar su, mu ma ba mu fita ba, amma ba mun ki fita ba ne wai dan ba su fita ba, a'a, muna so mu ga duniya cewa wannan bige-bigen da suke yi su ne yanzu sha'awar abin ya shiga ransu, kuma sun rasa ta yadda za su shigo, kuma sun sani, mun sani, kowa ya san menene siyasa a jihar Jigawa, ya san me ake yi, kuma ya san me aka yi mana, kuma ya san yadda muke zaune da wannan mutane. Saboda haka ina fata wannan zai zama na ƙarshe abin da ya faru tsakaninmu. Idan kuma ba haka ba, mutanen Jigawa ko in suna tare mutanen Jigawa ba su san su ba, to sun san su, kuma mutane da dama sun faɗa kuma suna faɗa, saboda muna tare da mutanen kullum cikin su muke, cewa idan abin nan ya sakaci, kuma mun ga shugabanni a ƙasa da jiha da shiya, idan abin nan ya sakaci, ba fata muke ba, kuma ba zai faru ba insha Allah, ya koma hannun waɗancan mutane, to kamar yadda aka muka yi a PDP, ko ake faɗa da su a PDP, ko kuma suke ta cewa ana faɗa da su a PDP, wallahi zai faru, saboda su ba su san gaskiya, ba su san adalci.
Ba wato kalmomi da kuke cewa kun faɗa wa shugabanni a ƙasa da shiya, wannan tafiya ta ADC akwai barazana idan har aka mika shugabancin ta ga waɗannan mutane da kuke wato samun saɓanin ra'ayi da su a jihar ta Jigawa.
To yanzu ba ta da uba, ai tana da uba, kulkuli ne uban. Saboda haka ni ina magana a madadin, ko ina magana a madadin, ina mutunta cewa shugaban coordinator na ADC kulkuli ne, shugabannin jam'iyya, yan jam'iyyar ADC wanda aka yarda su sauka sun bi umarni na ƙasa, sun zo da mai magana da yawanta na ƙasa, sun zauna kuma sun ce sun ba da jam'iyyar nan. Saboda haka duk wanda yake ikirarin dan ADC ne a jihar Jigawa, sai dai mu ji ka a wurin Ahmed Mahmud Gumel, tsohon mataimakin gwamna, amma ba mu ji ka kana PDP kuma ka ce kana magana da ADC, wai kai ne mai magana, to waye naɗa ka ko ka naɗa kanka shikenan. Saboda haka mu ga kanmu gaskiya, mu fito mu siyasar nan domin a yi nasara, kuma mu harkar nan da gaskiya muke so a yi ta dan a yi nasara, a kuma yi nasara a ci zaɓe.
To muna godiya ƙwarai da lokacin ka, Bunyamin Ibrahim Excellency kenan, masu sauraro, da muka kwashe kusa rabin sa'a ɗaya muna tattaunawa da shi kan batun matsayarsu na 'ya'yan jam'iyyar PDP da kuma goyon baya da suke da shi ga tsarin jam'iyya ta haɗaka da ake ƙoƙarin ƙullawa a tarayyar Najeriya da za ta dimfari tsarin gudanarwar mulki na jam'iyyar APC a kakar zaɓen 2027, wato ADC kenan. Madadin sa da kuma shugabancin jam'iyyar ta ADC a ƙasa, Faruk Ahmad Kafin Hausa da na ja ragamar tattaunawar nake fatan mu zama lafiya daga nan Sawaba Radio, fitilar rayuwa.
Ban faɗa ba.
Ba za su iya da mu ba, ba za su kara da mu ba.
Ga mu cikin yunwa kishirwa, amma ba za mu cire zato ba.
Ba za su iya da mu ba, ba za su kara da mu ba.
Mun yi gudu ba mu kai gaci ba, an yi dara ba a fidda ba, a tashi a gyara ban ki ba, a ce da akwai son